Dogon Kyallu, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Alƙanin Bello. Na farko wanda suka rage da mutum bakwai suka rage. Aka zuba hutu ɗaya. Alƙanin Bello ya ɗauko hutu. Kaga tafi cikin arziki kenan, tunda ko buge shi aka yi siyasa wani abu. Aka zo aka cire mutum uku, aka bar Dogo Mai Takwasara, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Dogon Kyallu. To still a final za a yi damba, kowane ɓangare mutum biyu ne, kuma final damba za a yi, saboda final zai jawo hankalin mutane don wasan mai ƙara daraja. To Alƙanin Bello shi ya hutu, ba zai ƙara yin hutu ba. Ba za ka yi hutu ka sake yin hutu ba, akwai zalunci a ciki. Da haka Alƙanin Bello zai ɗauko, za a sa ga sunan Dogo Mai Takwasara. Sunan Dogo Mai Takwasara gashi, Dogo Mai Takwasara. Sannan ga sunan Dogon Kyallu, Dogon Kyallu gashi. Na farko za mu sa a cikin hula Alƙanin Bello ya zo ya yi zaɓe. Ba mu hularka.
Ɗauki wancan takalmin.
Juya
Nuna mana mu gani.
ta juya. Alƙanin Bello ya ɗauko Dogon Kyallu. Da haka Alƙanin Bello ya ɗauko Dogon Kyallu. Da haka Alƙanin Bello shi zai wasa gobe. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya tafi final direct. Amma idan Alƙanin Bello ya buge Dogon Kyallu, to akwai damba tsakanin Alƙanin Bello da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Idan kuma Dogon Kyallu ya buge Alƙanin Bello, akwai damba tsakanin Dogon Kyallu da Mai Takwasara. Sannan za mu tafi semi final. Za mu tafi ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, za a yi damba ko tsakanin Mai Takwasara da Dogon Kyallu. Sannan ko kuma tsakanin Alƙanin Bello da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ranar Juma'a. Ranar Asabar wanda aka buge, ranar Asabar za mu yi neman na uku. Ranar Asabar, ranar 5 ga wata kenan. Sannan in aka yi sannan zai rage mana final kaɗai ne zai rage mana. Sannan chairman da coaches da abin nan, muna neman akwai competition da aka sa na kirari. Za a ba da naira 20,000 ga kofi, amma kowane ɓangare zai ba da mutum biyu wanda suka iya kirari. Shi wannan wanda ya saje kirari ba fa a cikin 'yan damban nan ba, kowane ɗan damban ne da yake yi, ba wa cikin wanda suke competition, kuma wanda suke competition ne, amma banda zagi, banda ƙaryar kisa. Za mu aje masana wanda za su zauna a ji kirarin ka, a buga maka, zo ka ɗauki sifiya kai kirari. Idan ka zo na ɗaya kana da naira 20,000 da kofi, ka kashi a ruwa a hanya a cikin 'yan damba. Ko kuma wannan ko abin nan coaches da ciyamomi, ku ne za ku je ku zaɓo wane ne. In kun ga dama daga nan ranar har ranar final a je a yi ta practical a tantance, ku kawo wanda zai ci naira 20,000 nan ko ruwa ya sha ka. Saboda so muke mu ga duniya ta gargajiya ta mu gargajiya ne, mun ba da muhimmanci a kai. Sannan shekara mai rayan an dafa damban sarki, damban za mu tafi neman naɗin sarauta, za mu garkocin da zai dawo da takobi za ta tafi neman sarauta shekara ta kama, ko ya ɗauka ko kuma wani ya ɗauka. Ba zai ce kullum kai ne ba, ƙarfi na raguwa. In ƙarfin kai na nan kaga ka ƙara maimaitawa, in kuma wani ya karɓa sarauta shi kenan. Da haka yanzu Domaski ba zai zauna da don duniya ta ya sani, zai zauna da Alƙanin Bello da Dogon Kyallu. Zai ɗan yi hira da su kaɗan. Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Mai Takwasara shi ma zai ɗan hira da su kaɗan, sannan za su zauna biyu ko kuma biyu su zauna nan, biyu su zauna nan, a hira da kowa, duniya kowa ya san cewa suna nan lafiya, suna ƙoshin lafiya, kuma duk mai neman ya masa addu'a ya musu.
Yayi? Jama'a barkanmu da saduwa a wasan dab da ƙarshe da za a yi na wato motar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasan dab da ƙarshe inda yau din aka gudanar da zaɓe kuma Alƙalin Bello ya zaɓo Dogon Kyallu. Ina tare da Dogon Kyallu wanda shi gura maɗa ne da kuma Alƙalin Bello daga Jamus. Alƙalin Bello, kai ne kai zaɓe ka zaɓo Dogon Kyallu. Me za ka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ba abin da ke bayan Allah godiya, Allah kawo wannan lokaci. Ita wasa doki ce, wasa gyam ne, wasa ce ba faɗa ba, kuma sada zumunta ne. Yau in kai na gobe ba kai, ana yi da kai yayi ba a yi da kai. Wasa shi tsakanin da shi, kowa na iya buge wani. Yana iya buge ni, ina iya buge shi. Ya buge ni, na buge shi. Wasa ce ba wani zan cika baki in ce zan buge shi ko in ce wani abu. Sai dai ina neman sa'a ga Allah, Allah shi ba mu nasara kawai.
To Alƙalin Bello, zaɓen da kai tsakanin Dogo Mai Takwasara ne da shi kansa kuma Dogon Kyallu. Wannan ya fi ma kan Mai Takwasara?
Gaskiya ni ba shi ne zan ɗauko ba.
Me yasa?
A shi ne dai ba da shi zan ɗauko ba, amma kuma tunda ɗauko shi kuma shi kenan ba matsala. Zaɓen Allah, zaɓin Allah ya yi nau. Yadda ka zaɓa daban, yadda Allah ya zaɓa daban.
Dogo Mai Takwasara, Alƙalin Bello ya ɗauko ka za ku yi dambe, ya kace? Dogon Kyallu. Alƙalin Bello ya ɗauko ka, Dogon Kyallu, ya kace?
Wallahi ni a ɓangaren wasa ban da baƙin ciki ko ita wasa da gani game ce, ko ba haka ba ne? In so 100 kake da sa'a akan mutum yana iya shi ma ta juya kan shi ya ko ba haka ba, amma shi Allah babu wanda za a kan ina roƙon Allah, Allah ka don haka kan shi ya samu sa'a.
Wasa nawa kuka yi tsakanin kai da shi?
Eh, gaskiya dai dambe, dambe, dambe na ga wanda mun kai mun kusan dambe kusan 10.
Kisa nawa ne ciki?
Kisa ina ga wanda dambe kisa ta kai takwas da Shi kuma ya yi biyu.
Shi nawa ya ma? Alƙalin Bello, kun yi wasa har ya kai 10?
Ya ma fi. Ni kisa da ni ina da kisoshi da dama da ni mai. Farko dai fara damben mu da shi Sokoto. Ya buge ni Sokoto. Na rama. Muka ƙara dawowa again, mun kaɗu da shi Kano. Ya buge ni, na rama. Again ya kuma dawowa Sokoto, na buge shi, na wuce Lagos. Ya ci min, ya rama. Mun haɗu da shi Minna damben gasa. Na buge shi. Mun haɗu da shi Katsina, mun yi dambe, Allah bai kawo kisa ba. Mun je mun haɗu da shi abin nan, mun haɗu da shi nan Kambi Sabon Ololu, na buge shi. Muna dai samu dama, mun samu dama da shi, muna wasa da shi kuma ba faɗa ba kuma saboda wasa da shi akwai daɗi. Yana buge ni, ina buge shi.
Yadda kai wannan lissafin, ba za a rasa damben da kisan da ya ma yana na ranka ba ka ɗauki fansa ba.
A to ni gaskiya kisan da ya min wanda ya ɓata min rai, wanda ya min nan Kano kuma yana min yin zami ya tace, ni gaskiya ban ƙara gani ne ba. Sai lokacin da Allah ya haɗa mu da shi nan Kambi Sabon Olori. Dan ina ma gida aka ce min ina Kambi, ni biyo shi, ko ba gaskiya ba. Kuma Allah ya ban nasara kai ne.
Bari in dawo Dogon Kyallu. Wannan na nuna cewa kenan ka samu tubus tubus, ba ka da matsala kenan.
Eh, to ka san shi yana cewa ya buge ni, kuma ni ina ɗauka cewa ko an ce mutum mahaukaci ne, in bai taɓa kama zomo ba mahaukaci ba ne, ko ba haka ba ne? To shi ya ce ya buge ni, kuma duk kisa da ka ce ya min a ƙa'idar dambe dai, ko da ka buge mutum ya mutu gaba ɗaya bai tashi, sai an zaga da kai kisa. Duk abin da an ce ba zaga da kai ba, kaga ai ba kisa ba ne. Ko da an ce dai an buge ka ɗin, in ba a zaga da kai ba kisa ba ne. To dai duk kisa da ka ce ya yi min, kisa biyu har to sannan Allah ya ce su san an taɓa zaga da shi. Ka ko ni sun sani, amma shi ya ce ya buge ni, kuma ka tambaye ka ce duk kisa da ka ce ya yi min an taɓa zaga ko ba ka, in haka ne ni na mai kisan da su uku ni ma zan iya kawo su, amma da zan ba zaga haka ban kawo su ba.
Alƙalin Bello, wannan wasan turmi turmi ake yin shi yawanci, kai ba daɗewa kake a kai turmi ba an gama. Turmi nawa kake ganin wasan nan za a gama shi?
Wannan na hannun Allah. Allah shi ya san wannan. Turmin farko, turmin biyu, na uku, na huɗu sai an ƙara. A'a, Allah dai sani. Amma dai wanga karon ko ni ko shi sai an faɗi turmi. In Allah ya yarda.
Kai kana ganin akwai turmin da za a iya faɗuwa kafin a je ko ina?
Shi ai wannan kuma yanda ka ji na faɗi haka take, babu wanda ya san ga turmi ɗaya za a yi ko turmi biyu, sai dai yanda Allah ya kawo kawai.
Me fatan ka a wannan wasa ko kuma ga masu goyon bayan ka?
Fata na ba abin zan yi, ina wa mutane, ina wa masoya na na gida da na daji, na birni da na ƙauye, ina musu fatan alkhairi. Sannan ina roƙon su su taya ni da addu'a Allah shi bani nasara da wannan wasa da za mu yi.
Kai me fatan ka a wannan wasan da za a yi da kuma
Ni ma fata na haka ɗin ne, Ubangiji Allah da ran kai shi, ni in ma son samu na duka ruwa nake son yi, sai dai ban samu sa'a.
Wayanda za su buga wasan dab da ƙarshe kenan a gobe idan Allah ya kai mu a shi wannan filin wasa na Ado Bayero Square tsakanin Ali Kanin Bello Bajamishi da kuma Dogon Kyallo Gurama da muke fatan ai wasa lafiya a kuma tashi lafiya. Shi kenan daga cikin wanda za su buga wasan dab da ƙarshe, kuma an riga an yi zaɓe, Ali Kanin Bello ya zaɓo Dogon Kyallo, yanzu su wayannan suna jiran karta kwana a daidai wannan lokaci. Ina tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda a ɓangare na Bajamishi ne, ina kuma tare da dogon Bago Dogo Mai Takwasara Gura Maɗa. Dogo Mai Takwasara, Ali Kanin Bello ya yi zaɓe sai ya zaɓo Dogon Kyallo. Ya kaji kai a ranka wanda kai da Dogon Kyallo aka sa a cikin zaɓe?
Eh to gaskiya ne. Gaskiya kamar yadda ya faɗa bai ji daɗin cewa Dogon Ƙyalle ya ɗauko ba, ni ma kaina na so a ce ta haɗo ni da shi. To wannan lokacin Allah ya da ka san shi Allah shi ke yin komai, kana naka shi Ubangiji yana nasa. Amma ga wannan lokaci in Allah ya yarda yadda na shigo Kano na shigo da ƙafar dama ba gudu ba ɗauke ƙafa. Idan Allah ya sa da rabo in ɗauka in ɗauka, idan Allah ya sa da rabo abokin dambe na ne zai ɗauka, to Allah ya ba mai rabo sa'a. Ka san in ba ka ba kanka ba za ka ce za ka yi abu ba sai dai abun da Allah ya yi.
A Dogo, akwai abubuwan da suke wasu ana yawan tambaya cewa duk damben nan da ake a Kano da kai ake yin shi, da ke ake fara, amma baka taba cin mota ba, baka taba cin sarauta ba, wai me yake faruwa ne?
Eh to ka san abun daga Allah ne. Ka san shi Allah idan bai tashi baka abu ba ka yin dole lalle sai ya baka. Don shi ke baka kuma shi ke hana ka. Shi ya yi ka kuma shi zai ɗauke ka ko ba haka ba ne. To ka ga in dai kana neman abu ka sa abu ga ranka to ka daure yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. In Allah ya yarda wani lokaci tashin farko za ka ji daɗi kuma wani lokaci sai ka wahala can ƙarshe kuma za ka ga daɗinta. To abun da ya sa na riƙa kenan ko da kanka ina wahala ga damben gasa ka ga ban ciya mota Kano ba. To shi daga Allah ne. Wani lokaci ba a tunanin za a saka abu in ci kuma sai ka ga Allah ya kawo lokaci kuma na ci. Wannan gasa ba zan ce zan ci shi ba kuma ba zan ce ba zan ci ba. Don Allah shi ke yin komai ba abun da zan yi sai dai in yi fatan Allah ya ɗora ni a wannan wasan da aka aza, Allah ya ɗora ni a wannan lokaci.
Ina tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda Bajamushi Lil Bahago, an riga an yi zaɓe, yanzu kana jiran karta kwana, ya kake ji a ranka? Sai ka buɗe muryar ka, Lil Bahago.
Ni ba jiran jira, to ni dai na zo na so dai in samu abokin dambe a cikin wannan damben gasa da ake, amma an ce na zo. To amma shi ma wannan dai duk ba matsala, daga Allah ne.
Yanzu a ce shi Dogon Kyalli ya samu ya fito, ka san da kai za ku haɗu kenan.
Lafiya lau kenan. Ai kawai kowa lafiya lau.
Bago, kai ma kana cikin wanda duk gasar nan ana daga ciki kana buga kana abin, amma har yau ba taɓa jin ka ci motar nan ba ko kuma ka samu sarauta.
Gaskiya daga Allah ne bakin doro, wannan daga Allah ne. Idan Allah ya za ka ci ko an cire ka sai an maido ka ka ci.
Yanzu gashi ka zo garin nan, me za ka gaya to masoyanka da magoya baya?
Ina gaida wani masoyi na duk inda yake, har wanda ma bashi a Najeriya duk ina gaida su. Sannan kuma wannan ci gaba da bin mu a wannan tasha tamu.
A Dogo, in Ali Kanin Bello ya samu nasara akan Dogon Kyallu da kai zai haɗu, ya kake ganin wasa?
Eh to hakan take mana.
Eh.
Dama ai kar ta san kar sai dai mai rabo.
Na.
Ka san ita rabo kamar mace da ciki ko kuma in ce kamar ɗaki da nono ko. Ka san wani dambe na gasa Allah na ɗora ka ga mutum kuma wani lokaci kuma idan ta juyo ma sai Allah ya ɗora shi a kanka ko ba haka ba ne. Ka ga wannan dambe ko Ali Kanin Bello ko Bahagon 'Yan Sanda idan Allah ya kai ni final to ban cewa ga wanda zan bugewa sai abun da Allah ya yi. Su ma ba su cewa za su buge ni sai abun da Allah ya yi. Don kowan mu na nashi shi Ubangiji yana nasa. Shi yana nan ya rubuta dama ga wanda zai ba kuma yana nan rubuce ba mai cewa ga wanda zai baka nasa sai dai abun da Allah ya yi. In Allah ya baka rabonka ne ka ɗauka kuma wanda Allah ya ba to Allah ya sa ya kashe abun da ya samu lafiya kuma Allah ya samu yadda muka taru lafiya a gidan dambe kowa ya zo babbar yaro birni da ƙauye aka zo kallon mu yadda muka zo lafiya Allah ya tada mu lafiya. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu haɗa mu haɗu da iyayenmu lafiya.
Na Dogo, ka daɗe kana shiga wannan gasar musamman a nan jihar Kano, ya za ka kwatanta yadda ake gudanar da gasar dambe a jihar Kano?
Eh to gaskiya ita wasan Kano iya wahala na wahala a damben gasa. Amma kamar maganar da ka yi ne, ka san ita wasa za ka iya wahalarta a can ƙarshe in baka samu nasara farko ba a can ƙarshe za ka iya jin daɗinta. Kuma akwai wasan da za ka ji daɗi da farko ƙarshe kuma ka sha wahala.
To ina nan dai kan magana cewa kamar magana da kai, damben gasa ban ɗau mota ko ban ɗau sarauta ba, abin daga Allah ne. To amma dai tunda ana yi kuma duniya tana yi da mu kuma mutane na yi da mu, to mu ma muna nan kan bakanmu, abin da muka sa kanmu sai dai mu ta fata alkhairi, Allah ya aza mu ga abin da muka sa a rayuwar mu. Don shi Allah ba ya mai dole, Allah ya ɗora mu.
Babu idan shi Alƙanin Bello ya bige a Dogon Kyallu, duk dai da haka dai yaƙi dai yana nan a ƙasa. Kamar kai ma kana daga cikin zakakuran 'yan wasa da aka sani a duniya harkar dambe, har yau baka kai gaci ba na cewa ka ci wannan motar. A wurare da dama an san ka lashe wannan motar. Shi wani ɗaura ɗamara kai na ganin cewa wannan shekarar taka ce?
Wannan abun yana daga zuciya. Darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam na zo da Allah da suna ci.
Kana ganin za ka yi zuwa wasan ƙarshe?
Na ma tafi ai.
Dawa dawa kake ganin za ka haɗa wasan ƙarshe tsakanin wannan da wannan?
Ai da kowa ma na haɗu lafiya lau.
Ba ka da matsala kenan.
Ban da matsala.
To wani kira za ka yi ga magoya bayan ka tunda ka shiga zo garin Kano?
To su taya mu da addu'a da wannan wasa, Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama shi lafiya.
Ba maganar tafiya saboda akwai lokacin da sai a ce ka zo kuma sai a neme ka a rasa babu.
Ah, to wannan dai ƙungiya dai zai baka amsa. Ba ni zan baka amsa ba.
To ka daɗe kana shiga wannan gasa ta mai musamman a jihar Kano ta sarauta da kuma ta mai girma gwamnan jihar Kano. Me za ka cewa a irin wannan gasa da kake shiga?
Gaskiya na daɗe ina wahala a cikin wannan. Na daɗe ina wahala a cikin wannan damben mota har yanzu dai Allah bai bani nasara ba. Amma a hankali, a hankali, a hankali, a hankali Allah ya kawo za a dace.
To kana da wani kira da za ka yi ga magoya bayan ku musamman jama'a?
Eh to su taya mu da addu'a wannan wasa, Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama shi lafiya.
Dogo, kana da wani kira da za ka yi ga magoya bayan ka da kuma magoya bayan duk masu son damben gargajiya?
Eh to ina da magana, amma kuma magana ta ɗaya ce. Ka san ita wasan gargajiya kana da maƙiyi ko kana da masoyi, kuma a gidan ma da kake za ka iya samun mai son ka, za ka iya samun kuma wanda baya son ka. To abin da nake fata a wannan wasa da muke shigo a wannan Kano, da muka shigo ƙafar dama, Allah fidda mu ƙafar dama. Kuma ina sa rai wannan gasa in Allah ya yarda za a yi karen aiki da ni. To sai dai abin da Allah ya yi, amma in dai wannan dambe ne wannan lokaci wanga karo dai, to sai dai abin da Allah ya yi. In Allah ya yarda in dai na kai final da yardan Ubangiji, mota za ta je Kebbi da yardan Ubangiji. Don Allah ke yi ba mutum ba.
A Dogo Mai Takwasara kenan, ɗaya daga cikin wayanda za su buga dab da ƙarshe kenan, ko kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda da muka gabatar muku da su a cikin wannan gasa na wasan dab da ƙarshe na wato mota da aka sata mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta wannan shekara da za a buga. Allah ba mai rabo sa'a.